Shi batun magana basussukan nan ne, kullum lokacin duk da aka yi magana bashi, a inda hankali na ke tashi a irin ɗabi'u da tsare-tsare da kutun gwila ta irin hukumar ba da bashin nan, ba ƙaramin tayan da hankali take ba. Kuma ba komai yasa nake kallar abin ba, ina ittifaki da kafa hujja ne ga manya-manyan economist, masana tattalin arzikin ƙasa na duniya da suka farke waɗannan hukumomin la irin su Marshall Goldman da irin su Kenneth Galbraith, manya-manyan economist da duk wani economist da yake duniya ya san Kenneth Galbraith, ya san irin su Marshall Goldman, kamar irin su Adam Smith ne da irin su Lord Maynard Keynes da irin su Andreas Kepa. Duk sun yi magana akan basussuka. Kuma abin da suke faɗa, sukan ce duk ƙasar da take so ta ci gaba, mutukar ta yadda bashi shine mafitar kubutarta, ya ce to ta shirya takon a ciki. Ya ba da misali kamar shi Goldman na jami'ar Harvard, ya ce idan ka ɗauki asusun nan na International Monetary Fund, tsarin da yake ba da basussuka ga ƙasashe masu tasowa, abinda Goldman ya ce, maimakon su taso su tafiya da ƙafafunsu, sai a ƙara don kwafe su a maida su wadanni inda ba za su iya tafiya da ƙafafunsu ba ko su yi gudu. Ya ba da hujja, ya ce ina ne mutumin da zai baka lamunin kuɗi ya saka maka wasu ƙa'idoji zafafa, ka yadda sai ka yadda.
Kallemu kana tafa suna yagar jikinka.
Eh, kallemu irin na fara.
Eh.
Kana tafiya suna yagar jikinka. Ya ce duk inda za a baka bashin kuɗi daga waɗannan hukumomin na bada lamuni, in ji Professor Goldman, ya ce a cikin sharuɗan da suke shimfiɗawa ba su taɓa ɗauke sharuɗan maganar devaluation, kada darajar kuɗin ƙasa. To yau idan kika dubi Najeriya da halin da take ciki, in na fahimci abin da Professor Goldman ɗin yake faɗa, rimin da lagge ba su sukan da muka karɓa da yadda da irin ƙa'idojin da hukumar ba da lamunin nan suke kallafa mana mu yadda a bamu bashin, su suka jefa mu suka yi mana illa. Yau dala Amurka a duniya ƙanshin turaren ɗan goma take. In kika duba sai da ta kai fa a cikin 'yan kwanakin nan akwai lokacin da dala Amurka ta kai naira 1,300 da wani abu.
Haka.
Kuma idan kika duba duk lokacin da aka ce na yadda bashi ne wanda yake tuntuni dama an yi maganarsa. Amma su da suke baku bashi, ai suna nan akan bakarsu wajen sharuɗan da suke gindaya muku kafin su baku bashi. Na farko dai akwai abin da suke kira hiatus ko moratorium. Wani wa'adi ne na ɗagi da ake gindaya wa ƙasa idan za ta karɓi kuɗaɗe bashi, da wa'adin da in an kai za a biya bashi. Misali yanzu dala nawa kika ce? Ƙara faɗa masu sauraro su ji.
Dala biliyan 51, wanda kuma idan an karɓo ta ita za ta kai kimar kuɗin basussuka da suke kan Najeriya naira triliyan 113 da biliyan 4.
To kin ji ma kuɗin da aka faɗa ya lallinka kuɗin da muka faɗa ɗazu. To idan kika duba kuma in an karɓi wannan kuɗin, tsawon wani lokaci za a biya? Sun faɗi wa'adin na moratorium ɗin?
Eh.
To dole akwai moratorium ɗin. Dan in an je karɓa kuɗin ba za a ce jibi Najeriya ku dawo da kuɗin ba. Su negotiators ɗin waɗanda za a zauna a yi jinga a sasanta da su, su za su ɗauko da a matsayin madadin wakilan ƙasa. Ba su suka nan da muke so ku ba mu na yanzu a matsayin bashin da tuni an shirya shi za a karɓe shi. Muna so ku ba mu ɗagin shekaru 20 mu biya wannan kuɗi.
To wai da aka shirya za a karɓi bashin, na ɗauka ana tafa ne ana nazari. To idan ta yi daɗi tafiya ta ɗan yi afuwa. Ko?
Ina jinki.
Ai akwai lokacin da ba sai ka buƙaci ƙarin guzuri ba. In Allah ya taimake ka kai tattali kai tsantseni, guzurinka ya kai ka katar da sabon zango.
Ta yanzu abin da tsantsenin yake magana.
Eh.
Ai inda gizo yake saƙa, ya za a samu judicious management, hanyoyin da za a ba alkinta kuɗaɗen nan. Bashin nan na farko ne tunda muka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu shekara ta 1999, shekaru 24 yau daidai wannan lokaci ake magana karɓe karɓan basussukan nan. In kika duba kuma a karɓar basussukan nan da zimmar sunan karɓar da ake da aikin raya ƙasa domin a kafa abin da ake kira critical infrastructure, abubuwa da suke da muhimmanci kai tsaye na ayyukan da suka shafi al'umma. Amma tun daga wannan shekarar da muka fara jamhuriya ta huɗu zuwa yau, mu tambayi kanmu, ɗauki sakta guda ɗaya kaɗai, ɓangare ɗaya na rayuwar ɗan adam, mun kai bantan mu yanzu ɓangaren makamashi, triliyan nawa aka zuba A ɓangaren makamashi da sunan gyara makamashi, makamashin ya gyaru, an samu biyan buƙata. Waɗannan kuɗaɗen da aka karɓo da sunan basussuka, an biya masu kuɗaɗen? In ba a biya masu kuɗaɗen ba, aikin da ba a yi da kuɗaɗen nan ba, ina kuɗin suke?
Aikin gyaran matatar mai ta Kaduna Refinery da Ta Kaduna.
Na Port Harcourt. Eh, ta Kaduna.
Kaduna Refinery da ake hasashen cewar in Allah ya so dai ya yadda ƙarshen shekarar nan 2023 a gama shi.
nan da A da 24 ne.
Da uku. To ai daga baya ne kuma da aka je aka yi wasu 'yan duba-duba, sai aka ce kai kai, ai kamar wankin hula zai kai dare.
nazari, Sai dai shekara Eh, amma initial plan, tsarin farko, yana nuna da cewa da nan da cikin 'yan kwanaki za mu ga kwalliya mai tsammanin za ta fara biyan kuɗi.
a dai bashi baɗi ƙarshen shekara. Wannan ba 'yan birin birin ba ce?
A to ma sai kin tambaya. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa kuɗaɗen nan da ake karɓowa na da da aka karɓo da sunan ayyukan da za a yi na raya ƙasa, da an yi su yanzu, da a ce ɓangaren power sector kawai, mu ɗauki ɓangaren makamashi, da komai ya tafi kamar yadda tsarin ya kamata ya tsaro ya tafi. A ce ɓangaren makamashi Najeriya ba ta da matsala, duk wasu masana'antu da suka kwanta dama suka durƙushe, da tuni an yi revival, an farfado da su, sun dawo aiki. Kamfanoni da yawa a manyan birane irin su Kano, Port Harcourt da Lagos da sun dawo cikin ransu. Dubban dubata ko miliyoyin ma'aikata da suke cin abinci a kamfanonin da sun dawo kan ayyukansu. Aikin yi a ƙasa da ya buwaya ya kan kama, yadda masu tunanin aikata laifi a sakamakon talauci da rashin aikin yi zuciyarsu ba za ta kai wurin ba. In kika duba kaman can ne, tsari ne da yake na tafiya. Yayin da aka ce manya-manyan masana'antunmu sun dawo suna aiki, aiki zai bunƙasa. Sannan kuma masu saka jarin nan da kullum ake hakilan neman goyon bayan su, masu kuɗaɗen duniya su zo Ai woyin ɗinsu su zo.
Ai woyin ɗinsu su zo.
Idan suka zo, su a tsarin yadda Bature yake, yadda kake kallon shafi kawai.
Kar da karkuwa.
Ƙwarai da gaske. Idan ya zo, shi zai zo da yan briefcase ɗinsa da yan takardu. Ba wai kar ka ɗauka dala Amurka bace.
Kana ganin sa comrade.
Eh, kana ganin sa comrade, ai ya fi kawai, ai a ɗage ke kallon ka.
Kifi na ganin ka jar koma.
Eh, jar Koma yana zuwa zai zo feasibility study ya kawo shi, nazari ne zai yi na yanayin da yake gani yayi kama da zuciyar shi ta bashi yaƙinin ya zo ya saka dukiyarsa a cikin dukiyar da za a haɗa gwiwa domin a tsira tare a gudu tare. In ya zo
Ka ce shi ba ta hotel ɗin da kuka sauke shi yake ba.
Hotel
Da turancin masu gabatarwa.
Turancin masu gabatarwa.
Kuna nan kuna turanci, wuce idansa tana kallon gari.
Eh, tana kallon gari. Daga lokacin da ka gama to ka gaya mutumin da ya taho daga Ingila ko America ko wani guri a Europe, ka ce masa wai turanci, ai dama shi yana zuwa tun daga can ya gama tsare-tsarensa.
Wataƙila daga can iyafar ma an taho da shi wurin masauki, ya gama karewa gari kallo.
Eh, ya gama karewa gari kallo.
Masu gani har hanji.
Wataƙila ma idan da daddare aka sauke shi, yan fitilar nan ta runway da take filin jirgin sama, idan tun da dama ai ba wani jirgi da zai sauka dama ba irin wannan fitilar. Ana shigowa da shi gari, in aka yi rashin sa'a dama akwai black out na wutar lantarki.
Tau kaji.
Kuma ana magana ma a ce zo saka jarinsa a power sector din, a ɓangaren makamashin, da ya zo kawai sai ya samu kanshi a cikin duhu. Wataƙila zai iya cewa direban nasa, wai wani gari zaka kai ni ne? Kuma shi wannan mutumin kake da expectation, kake tsammanin bari Kuɗin sa.
kawo uwar kuɗin sa inarka.
Bature ya fi kaɗan karan wayo ce. Saboda haka abin da nake faɗa kamar shirin mu na shekaran jiya, na ce abu biyu shugaban ƙasa zai kamata ya dage, ya daure, ya nuna power ɗinsa da ikonsa matuƙar Najeriya ana so ta fita daga cikin masassara ko yaya mutane su samu tsira.
Menene abin?
Kaucewa basussukan nan. Sannan kuma in an kauce, ai shawara ce.
Haka ne.
Kuma shawara Bahaushe ce ɗaukar mai cece ɗaukar ɗaki.
Ɗaukar ɗaki.
Saboda haka in aka kaucewa basussukan nan, da waɗanda suka zama dole da wanda suka zama ba dole, kuma bayan haka ya yi ƙoƙari gwamnatinsa ta yi wani abu guda ɗaya wanda duniya ma in ta shaida mun kai labari, shine ta yaƙi rashawa da cin hanci da almundahana da kuɗaɗen mutane.
Yanzu da ka zo wannan gabar, kai madalla. Su waɗannan basussuka, babu wani yanayi da ƙasar za ta yi wa kanta alam na shara ta ce to shikenan, tunda an karɓo waɗannan kuɗaɗe da nufin a yi ayyuka.
E, na.